Da Bahaushe yake cewa wani hanin ga Allah baiwa. Yasa da dama wani lokaci sai kaga Allah ya kaddara maka wata mummunar kaddara, kai ta jin haushi, amma ita ce alheri a wannan lokacin. Shi yasa Allah ya ce wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa khairul lakum wa huwa sharrul lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Yasa da dama za ku so abu amma ba ku san sharri ba ne a gare ku. Yasa da dama za ku ki abu kuma ba ku san alkhairi ba ne tattare da ku.
Ba da lada.
Yanzu lokacin marigayi gwamnan Kano Abdullahi Wase, ko wanda ya haɗarin jirgi da shi da wasu cabinet ɗin Kano, manyan Kano, kwamishinoni ne da kaza da kaza, suka yi haɗarin jirgi a jihar Filato suka faɗi. Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Akwai waɗanda da yawa a wannan lokacin jirgin ya tafi ya basu. Cikinsu har akwai gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje wanda ya wuce. Shi ma wannan jirgin ya kuskurewa, irin su Guda Abdullahi, duk suka kuskurewa jirgin. Wasu da suka dawo bayan jirgin ya tashi, ba a tashi da su ba har sai da suka kori direbobinsu. Direba ya ɓata lokaci, yanzu an fusata gwamna, ba a san me zai faru ba. Ashe Allah ne ya tsare su don wata hikima tasa. Ko shakka babu, a matsayinka na ma'aikacin gwamnati, kwamishina daga cikin kwamishinoni, dan cabinet ɗin gwamna, gwamna zai yi tafiya, zaka so ka raka shi. In baka samu damar haka ba sakamakon sakacinka ko sakacin wani naka, zaka ji me ba daɗi. To amma Allah ya aje ka dan wani abu. Yanzu da Ganduje ya shiga wannan jirgin, da ya zo ya yi gwamna sau kaza, da ya yi fara da mataimaki ma, da yau ya zama shugaban jam'iyya, da yau ya zama kaza ya kaza. To shi kaga wani hanin ga Allah baiwa ce. Shine Allah madaukakin sarki cewa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yau da dama za ku iya san wani abin amma sharri ne gare ku. Yanzu za ka yi tafiya, kana sauri za ka je kasuwa ko wani abu, sai babur ɗinka ya yi faci, kai ta ɓacin rai, kai ta turi. Ashe wani sharri Allah ya tsayan maka. Da babur ɗin bai faci ba, kila ka isa ran about ɗin baban gwari, da wata katafila ta mangare ka. Da aka dakatar da kai da aka yi babur ɗin ya faci dan ta wuce ne ko abin ya faru babu kai. Da yawan mutane sun sha ganin irin wannan cikin ikon Allah. Minti 5 za ka kuskure wani abu, da ka ji wajen sai ka ji bakin labari. Ai da ka zo nan wajen minti 5 yanzu yanzu nan masu kama mutane suka gama kama. Sai aka dakatar da kai a wani waje saboda wata hikima ta Allah, saboda wani rahaba da jin kai ta Allah. Kila sakamakon kayi addu'ar fitowa daga gida, sai Allah ya dakatar maka da wannan sharrin. Kila sakamakon kaza, kila sakamakon kaza. To da haka mu zata wa Allah alkhairi, duk abin da Allah ya alheri.